A dangane da sasantawa da ƙasar gumin ɗan ta'addan nan Bello Turji yake so yayi da gwamnatin tarayya, wato idan ka kalli abin a ilimance, baya daga cikin doka da tsari da yanayi na sasantawa da ɗan ta'adda kamar Bello Turji. In ka kalli yanayin yanda yi mana sanadiyar a gwarzaye jaruman jami'an tsaronmu da muke da su, sojoji, 'yan sanda da sauran 'yan ƙungiyar sa kai na tsaro. Idan ka kalli ragowar yanayin abubuwan da yi, kamar kashe mutane a cikin mota da yara da 'ya'ya da mata masu ciki da ƙananan yara, sa musu wuta a ƙona su, sanadiyar kisan gilla da aka wa babban sarkinmu na Sabon Birni. Idan ka kalli yanayin yadda ya dinga cin zarafin mata a cikin masallaci da sauran abubuwa da ya aikata, baya daga cikin ka'ida a sasanta da Bello Turji, saboda idan har aka yi ƙoƙarin sasanta da shi, za a sake ƙyanƙyasar wasu 'yan ta'adda wanda suka fi Bello Turji ta ƙadaranci, kuma za su ci gaba da yin abubuwan da suka ga dama, tunda sun ga cewa daga baya komai ma mutum ya aikata sasanta da shi. A dangane da shawarar sanata mai wakiltar Borno ta Kudu, wato Muhammad Ali Ndume na jihar Maiduguri, wato Borno State, ya kawo a majalisar dattijai don ɗauko sojojin haya don a yaƙi matsalar da take addabi mu Najeriya akan 'yan ta'adda. Wato komai ka gani akwai advantage, akwai disadvantage. Na farko dai, amfanin wannan shawara shine, na farko, idan suka zo, tabbas in aka ɗauko sojojin haya kamar irin su Wagner, irin su Sleepy Jack, irin su Ambreki K, duka suna duk kamfanoni ne na tsaro a duniya, kuma wanda da yawa ana ɗaukan su suna zuwa suna yin tsari matsaloli da ta faru wasu ƙasashen idan har jami'an tsaron ka kasa ka gaza wajen yaƙi da ta'addanci a duniya. To amfanin da farko shine, idan aka ɗauko su, tabbas in suka zo za su iya ai gamawa da wayannan 'yan ta'addar cikin ƙanƙanin lokaci, baya wuce wata 3 ko wata 6, ba za ka sake jin harkar kidnapping ko terrorism ko banditry a ko'ina a faɗin Najeriya ba. Tabbas za su iya wayannan aiki saboda suna amfani da abin da ake ce terror identification technique, wato wani amfani suke da wata ƙwarewa ce wacce suke iya zuwa suna dakatar da kowane irin ta'addanci ta ƙarƙashin abin da suke amfani da shi na terror weak powder. Wato idan suka ga dama ma za su iya zuwa, akwai wata powder da ake sakawa area da aka je a bayan an yi crime statistic, an yi crime wato location. Idan duk aka je aka tabbatar da iya adadin wajen da kilomita wajen da iya garin, in aka yi amfani da wannan powder ta cikin jirgin sama wacce ake kiranta terror weak powder, wato za a iya saka duka wanda yake wajen jikinsa i weak, wato jikinsa i kasala, ka ji uwa amma dukan tsiya, ko da hannunka ba za ka iya ɗaga ka ɗora a kanka ba. To za a iya zuwa ba ma tare da an sa bindiga an harbi mutane ba, a je a kama su uwa kaza. To wannan kaɗan kenan daga cikin amfanin, amma bara in lissafa rashin amfanin. Wato da farko dai, idan har aka ce za a ɗauko wa'annan sojojin hayar, na farko, illa ta farko shine su wa'annan sojojin hayar ba a biyan su da kuɗi ko dala ko naira. A'a, abin da ake biyan su da mineral resources, wato tattalin arzikin ƙasa. Idan Najeriya ce, kaga mun da muna da crude oil, wato man gurɓataccen mai, da shi za a biya su, ko kuma a biya su da gwal, ko kuma a biya su da silba, sauran abubuwan ma'adanan ƙasa da ake da su, da wayannan za a biya su. Na farko kenan, idan ma za a biya su din, kuma biyan su zai kace-kace da mineral resources din Najeriya, wato man ma da muke fita muke siyarwa da abubuwa, zai zama cewa wannan lokacin muna abin da muke fitarwa dan kaɗan ne, saboda duk abin za a kwashe a ba su. Wannan kenan. Na biyu kuma, abin da yake faruwa shine dole ne za a zama Najeriya duk sanda suka zo dole za a ba su base. To base ɗin da aka ba su suka zauna, wato wajen da za a ba su su zauna da jiragen su da makaman yaƙin su da komai da komai. To kuma zai zama cewa tunda su zuwa suka yi, za su zama no control. Idan kuma suka zama no control, cewa ba a ba su doka da oda, duk wani tsari na doka da oda na Najeriya su ba za su bi shi ba. Idan kuma ba sa bin wannan doka da oda, to abin da zai dinga faruwa shine dole za su dinga wa matan mu fyaɗe, kuma babu yanda za a yi, ba wata doka da za ta yi akan.